Labaran namu na wannan lokaci, za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar babbar birnin tarayya Abuja zuwa ƙasar Faransa a yau Litinin. Yayin da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana cewar ba a samu rahoton ɓullar cutar ƙyandar biri a jihar ba. Daga ƙasashen ƙetare, aƙalla mutane miliyan 68 ke fama da matsananciyar yunwa sakamakon ƙarancin abinci a yankin kudancin Afirka. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Litinin. A yau muna 14 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan tafiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agusta shekarar 2024. Kanin labaran yanzu da fari sai a gyara zama don mun jin cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran ya kasai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar babban birnin tarayya Abuja zuwa ƙasar Faransa a yau Litinin. Wannan na ƙunshi ne cikin wata gajeriyar sanarwa da Jibrin Ngilale, mai ba shi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, fitar a yammacin jiya Lahadi. Sanarwar bata bayyana cikakken dalilin tafiyar ba ko tsawon lokacin da shugaban ƙasa zai shafe a can ba. Duk da cewa ba a bayyana dalilin ziyarar shugaban ƙasar ba, mai magana da yawunsa ya tabbatar da cewa Tinubu zai dawo Najeriya bayan kammala gajeriyar ziyarar aiki a ƙasar ta Faransa. Kuma dakarun sojoji na rundunar Operation Haɗin Kai sun samu nasarar hallaka kwamandan 'yan ta'addan Boko Haram mai suna Burjab. Dakarun sojin sun kuma hallaka 'yan ta'addan na Boko Haram guda biyu a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Daga Zola Makama, wani masani akan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, ya tabbatar hakan a shafinsa na X. Ya ce dakarun sojojin tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai na CJTF sun kai wani sumami a ranar Asabar a sansanin 'yan ta'adda da ke yankin Bula da Loji na ƙaramar hukumar Bama. Masanin kan harkokin tsaron ya ce majiyoyin sirri sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun yi wa sojojin kwanton ɓauna a kan hanyarsu ta zuwa maɓoyarsu, wanda hakan ya sanya aka yi ƙazamin musayar wuta. Dakarun sojin sun yi nasarar daƙile harin inda suka kashe 'yan ta'addan tare da tilastawa sauran tserewa. Sai dai ɗaya daga cikin jami'an na rundunar haɗin gwiwa ya samu raunukan harbin bindiga inda daga baya ya rasa ransa. Sojojin sun kuma ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da wayar hannu a yayin samamen. A can jihar Zamfara, dakarun runduna ta ɗaya na rundunar sojin ƙasar nan sun kashe 'yan bindiga biyu yayin wani artabu a yankin unguwar Sarkin Musulmi da ke ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda a jihar ta Zamfara. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran rundunar Laftanar Suleiman Omale ya fitar a Gusau. Omale ya ce rundunar haɗin gwiwa ta sashe na ɗaya a arewa maso yamma na ci gaba da samun nasarori a yaƙi da 'yan bindiga a Zamfara da yankin arewa maso yamma. A ranar 16 ga watan Agusta 2024, sojojin ƙarƙashin umarnin kwamandan runduna ta ɗaya sun kashe 'yan bindiga biyu yayin wani artabu a yankin unguwar Sarkin Musulmi da ke Ƙaura Namoda. Bayan samun sahihan bayanai, sojojin sun kai wa 'yan bindigar samame. Bayan ɗaukar lokaci ana musayar wuta, dakarun sun kashe 'yan bindiga biyu yayin da sauran suka gudu da raunukan bindiga. Bayan artabin, sojojin sun gudanar da bincike a yankin inda suka gano babur guda ɗaya da 'yan bindigar ke amfani da shi. Omale ya ce yanzu yankin ya samu tsaro yayin da sojoji ke ci gaba da sintiri don tabbatar da tsaron al'ummar yankin. Ya ƙara da cewa wannan nasarar da suka samu na nuna irin jajircewar da rundunar Operation Hadarin Daji na yaƙi da 'yan bindiga da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a Zamfara. A wani labarin na daban, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya musanta sha'awar tsaya takarar shugabancin Najeriya shekarar 2027. Wannan ya biyo bayan wasu hotunan takarar Ganduje tare da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin mataimakinsa. Wannan hotunan sun bayyana ne jim kaɗan bayan wasu rahotanni na nuni da cewa ana ƙoƙarin cire Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa tare da bashi muƙamin jakada. Kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar APC ya ce waɗannan rahotanni game da takarar Ganduje ba su da tushe ballantana makama. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran Ganduje Edwin Olafo ya fitar, ya ce waɗannan hotuna an ƙirƙire su ne don haddasa fitina.
Sanarwar ta ƙara da cewa Ganduje yana nan daram a matsayin biyayya ga shugaban Tinubu kuma yana goyon bayan yadda yake. Shugabancin ƙasar nan ya yi kira ga jama'a da su yi watsi da waɗannan hotuna na ƙarya kuma kada su yaɗa bayanan da ba su tabbatar da su ba. Gwamnatin jihar Gombe, gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana cewar ba a samu rahoton ɓullar cutar ƙyandar biri a jihar ba. Sai dai ya tabbatar wa al'ummar jihar cewa gwamnatin sa ta shirya tsaf don tunkarar cutar tare da daƙile ta. A yaba cibiyar daƙile cututtuka ta ƙasar CDC bisa ɗaukar matakan da suka dace don hana yaɗuwar cutar. Gwamnan ya kuma jaddada cewa 'yan CDC tare da haɗin gwiwar hukumomin lafiya na jihohi suna sanya ido sosai kan cututtuka a jihar tare da ɗaukar matakan da suka dace. Ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa jihohin sun shirya tunkarar ɓarkewar cutar tare da haɗin gwiwar NCDC. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnatin jihar Ismaila Obamisil ya fitar, ya ce Gombe na da cibiyoyin gwaje-gwaje da ɗakunan bincike guda huɗu da ke jiran ko ta kwana. A ranar Lahadi ne NCDC ta ayyana ɓarkewar cutar ƙyandar biri a faɗin Najeriya. Cibiyar ta ce yanzu haka akwai mutane 39 da suka kamu da cutar, kuma jihohin Bayelsa, Cross River da jihar Lagos na gaba wajen wuraren da aka fi samun masu kamuwa da cutar. A makon ruwan sama da aka sake tafkawa ya haddasa ambaliya inda ya lalata gonaki aƙalla kadada 60 a ƙauyukan Tashena da Arki da ke ƙaramar hukumar Malam Madori a jihar ta Jigawa. Rahotanni sun bayyana cewa gonakin da ambaliyar ta shafa a amfanin gonar sun haɗa da na shinkafa da na masara. Manoma irin su Alhaji Haruna wanda ya rasa kadada biyu na gonar masara sun tafka asara mai tarin yawa. Ambaliyar ta kuma shafi gonaki a ƙauyukan Matsa da Agin inda ta lalata ƙarin gonakin shinkafa da masara. Shugabannin al'ummar kamar Malam Yunusa Bulama mai unguwar Tashena suna ƙoƙarin tattara sunayen manoman da lamarin ya shafa domin neman agajin gaggawa. Ambaliyar ta yi matuƙar illa ga harkar noma a yankin inda manoma da dama suka rasa amfanin gonar da suka yi fatan za su girbe tare da samun riba. Yanzu kuma bari mu je ga rahotonmu na tattalin arzikin ƙasa tare da Hafsat Lawan Sheka.
Biyo bayan ambaliyar ruwa da ta shafi gonaki tare da lalata amfanin gona a yankin arewacin ƙasar nan, masana harkokin gona da masu ruwa da tsaki sun bayyana fargaba kan matsalar ƙarancin abinci da ke tunkaro ƙasar nan sakamakon wannan matsalar ta ambaliya. Masana sun jaddada cewa matuƙar ba ɗauki matakin gaggawa ba, matsalar na iya yin kamari yayin da ambaliyar ruwa ke ci gaba da lalata gonaki a jihohin arewa. A yanzu haka jihohi 10 da suka haɗar da Kaduna da Kano da Jigawa da Nasarawa da Taraba da Bauchi da Zamfara da Yobe da Sokoto da kuma Kebbi ne lamarin ya shafa sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da ake fuskanta a yankin. A wata hira da wani mai saka hannun jari a harkokin noma a karamar hukumar Toro ta jihar Bauchi, Bello Yakas, ya buƙaci gwamnati da ta sanya dokar ta ɓaci a fannin abinci a faɗin ƙasar nan. Wani rahoto da wani kamfanin kula da muhalli ya fitar ya nuna cewa aikin layin dogo na Kano zuwa jamhuriyar Nijar zai haifar da rushe gidaje sama da 12,000 da kadarori 2,064 ta hanyar da aikin shimfiɗa titin jiragen ƙasa zai bi. A cewar rahoton, aikin zai kuma raba mutane sama da 19,000 da muhallinsu da zai shafi fannin tattalin arzikinsu. Yayin da kuma zai janyo hankulan wasu al'ummomin su matso kusa da layin dogon domin gudanar da kasuwancinsu. Rahoton dai ya mayar da hankali ne kan hanyar jirgin ƙasa mai tsawon kilomita 393 da ta ratsa jihohin Najeriya da suka haɗar da Kano da Jigawa da Katsina har zuwa Maradi a jamhuriyar Nijar. Aikin dai ya ƙunshi gina tashoshin tsayuwar jirage har 13 da wasu gine-gine daban-daban, kuma ana sa ran zai inganta hanyoyin sufuri tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar.
Gwamnatin tarayya ta baiwa waɗanda suka shiga shirin mallakar gidaje na kansu wa'adin kwana 90 su kammala biyan kuɗaɗensu, tare da ƙarin makonni 8 bayan cire wa'adin na farko. Da yake magana a Abuja, babban sakataren ma'aikatar gidajen da raya birane, Dr. Marcus Ogunbiyi, ya ce wa'adin da aka yi alkawari da masu sha'awar shirin na kammala biyan duka kuɗaɗen shine kwanaki 90. Sai dai ya ƙara da cewa an ba su ƙarin makonni 8, inda aka shawarce su da su kammala dukkan biyan kuɗaɗen kafin ƙarewar wa'adin domin samun damar amfanar shirin. Ya bayyana cewa hakan na nufin masu biyan kuɗin da ba su kammala biyan kuɗaɗen su ba suna da damar ta makonni 26 domin samun damar kammalawa. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labarai da rahoton na zuwa muku na kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahma TV, wanda yake yaɗa shirye-shiryen sa kan Natcomsat da shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da www.ramatv.com da Facebook, Instagram da kuma X. Kafin sannan, kun ji cewa dakarun soji na rundunar Operation Haɗin Kai sun samu nasarar hallaka kwamandan 'yan ta'addan Boko Haram mai suna Abu Rijab. Kun ji dakarun soji sun kuma hallaka 'yan ta'adda na Boko Haram guda biyu a dajin Sambisa da ke jihar Borno. A dakacin labaran zai ɗora. Zama da labar da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce matsalar Najeriya ta samo asali ne daga shugabanninta. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa kundin tsarin mulki ba shi ne matsalar Najeriya ba a yanzu, kamar yadda ƙungiyar The Patriotic wanda suka ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka yi kiran a sake sabon kundin tsarin mulki. A wata hira da 'yan jarida, Sule Lamido ya ce kurakuran da ke tattare da aiwatar da kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 na faruwa ne sakamakon kurakurai na ɗan adam, ba wai naƙasu da ke cikin kundin tsarin mulki ba. Ya kuka kalli wannan batu na tsohon gwamna na Jigawa? Shin kuna ganin sauya kundin tsarin mulki ne zai kawo sauyi ko kuwa sauyin tsarin shugabanci? Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook da ke Rahma TV domin karanto su a labaranmu na gaba. A ƙasashen ƙetare, akalla mutane miliyan 68 ne ke fama da matsananciyar yunwa sakamakon ƙarancin abinci a yankin kudancin Afirka bayan tsanantar farin da El Nino ta haddasa sakamakon bushewar amfanin gona wanda ke da nasaba da sauyin yanayi. Ƙungiyar Raya ƙasashen yankin kudancin Afirka SADC da ke wakiltar ƙasashe 16, yayin babban taronta a Harare ta bayyana babban ƙalubalen ƙarancin abinci da ke tunkaro yankin da matsayin lamarin da ke tagayyara tattalin arzikin yankin da kuma ta'azzara buƙatar neman ɗaukin ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa. Tun a farkon shekarar 2024 ne yankin na kudancin Afirka ya fara fuskantar fari sakamakon bushewar amfanin gona da kuma mutuwar tarin dabbobi na ruwa da na ban ƙasa, lamarin da ya tsanantar da matsalar ƙarancin abinci tare da haddasa babbar illa ga tattalin arzikin yankin. Babban sakataren ƙungiyar ta SADC Elias Magosi ya bayyana cewa mutane miliyan 68 da ke wakiltar kashi 17 na yawan al'ummar ƙasashen yanzu haka na tsananin buƙatar agaji. Yanayin zubar ruwan saman da yankin na kudancin Afirka ya fuskanta a bana ya sha bamban da yadda aka saba ganin damuna, wanda ke zuwa bayan gargaɗin masana da ke bayyana yiwuwar fuskantar ƙarancin abinci a yankin. Sauyin yanayi da tsananin zafi da ke tafarfasa teku ya shafi ƙasashen Zimbabwe da Zambia da Malawi, wanda tuni suka ayyana dokar ta ɓaci kan yunwa, yayin da Lesotho da Namibia suka fara kiraye-kirayen neman agajin ƙasashen. Ta duka-duka nan muka kammala labarin namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama ga tashin mai makanin su. Tun da fari kun ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar babban birnin tarayya Abuja zuwa ƙasar Faransa a yau Litinin. Kun ji gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana cewa ba a samu rahoton ɓullar cutar ƙyandar biri a jihar ba. Daga ƙasashen ƙetare, akalla mutane miliyan 68 ke fama da matsananciyar yunwa sakamakon ƙarancin abinci a yankin kudancin Afirka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin Rahma TV farin cikin al'umma, Musamman editan da ta ce labaran Anas Idris Hassan, Fatima Kabir Labaran ya kasu nake cewa ku ci gaba da kasance da Rahama farin cikin al'umma.